Jama'a, na ce in fa an ji ta ɓarawo, to a ji ta mai kaya.
Okay.
Jama'a, mata da miji ne suna zaune da juna, ta kowane ɓangare matar tana gana mai azaba. Baya jin daɗinta, kuma duk lokacin da izo i kawo ƙararta sai a ce mai iya haƙuri. Haka yake ta haƙuri da ita, wasa-wasa dai abin ya ɓaci. Rana aka ce bari a zo a yi zama tsakanin ɓangaren iyayenta da ɓangaren shi namiji. Aka zo aka zauna, ana cikin shari'an nan ba abun da ake nunawa, ka dai haƙuri da matarka. To akwai wani yayansa mai suna Idi, shi duk lokacin da za a yi sulhu baya cewa komai. Duk abin da aka ce sai ya ce haka nan daidai ne, sami ina wa a ɗana. To rana sai uwayen suka lura suka ce, kai Idi, a matsayinka na babban yayan shi, kullum in aka zo ana sulhu baka taɓa cewa komai ba, yau sai ka ce wani abu.
Okay.
Ai ko sai Idi ya ce to shi ai ba sai ya ce ba, duk yadda suka yi daidai ne. Aka ce ai kai ma uba ne, ai babban wa kake. Sai Idi ya daure, ba sai ya miƙe ba. Buɗe bakin Idi sai ya ce, baba, dan Allah ku ba yaron nan dama ya saki matan nan.
Subhanallah.
Aiko yana cewa a ba yaron nan dama ya saki matan nan. Kawai sai mijin ya ce yawwa Idi, ka ji jini na ɗan halat. Kawai sai suka ce kai Idi, ya saka ga magana? Sai ce ya cancanta ya sake ta, an yi zama ya fi so 70, kullum shi ake nuna iya haƙuri. Sai sakata na ce subhanallahi. To jama'a, shi iza na ce in an ji ta ɓarawo a ji ta mai kaya. Jama'a, ku a tunanin ku Idi ya kyauta da ya ce ci kanin sa ko bai kyauta ba? Ku rubuta mana a comment section.